Ana ci gaba da jan daga tsakanin Ahlus Sunna da kuma mutanen ɗariƙo tun dai bayan rasuwan Dr. Idris dai maganganu suka ci gaba da ɗaukan zafi dangane da makoman masu neman taimakon manzon Allah da neman kuma taimakon Allah a lokaci guda. Ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris ya sha alwashin neman yin mubahala da Abul Fatahi a yayin da ya musa cewa Dr. Idris ya cika da kalmar shahada, kan cewa inda da gaske ne da an musu bidiyo sun gani. A inda ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris ya buƙaci a zo a yi taron alatsi ne, inda ya bayyana cewa Dr. Idris ya cika da kalmar shahada, a inda wasu 'yan ɗariƙo suke masa baƙin ciki akan cikawa da imani, bisa ganin cewa shi taɓaɓɓe ne mara albarka, bisa tsinewa shehunansu da yake yi a kodayaushe. Ko shin Abul Fatahi zai iya amsa wannan mubahala ta taron alatsi ne ko ba zai iya ba? Ko shakka babu wannan abu ne mai matuƙar wahala gare shi ya amsa wannan mubahala. A gefe guda kuma mun sake yin karo da wani bidiyo, tuni dai mutane ba saboda soyayya da ta Idris suka fara saka sunansa ga duk yaron da aka haifa, kamar yadda wani bidiyo ya bayyana mana kan cewa an haifi wani yaro jim kaɗan bayan rasuwar da ta Idris, a inda aka sanya masa sunan Idrisu domin ya gaji da ta Idris wajen yaƙan 'yan bida'a. Wannan bidiyo ya ƙayatar da mutane da dama, a inda mutane suka dinga san barka kan cewa fa lalle fa akwai sauran ƙura. Kuma ko shakka babu sunna tana ci gaba da yin naso da kuma samun karbuwa a cikin al'umma. Mutane da dama ba su fahimci da ta Idris ba sai bayan rasuwansa. Yanzu ne dai ake ƙara fahimtarsa bisa yadda al'amarin ya bayyana cewa mutumin kirki ne, kuma abubuwan da yake faɗa mafi yawanci akan gaskiya yake. Ko shakka babu yana da matuƙar wahala dama kana raye a fahimce ka. Galibi malaman sunna sai bayan sun rasu ne ake iya fahimtar gaskiyar. Kamar Sheikh Jafar ya yi bakin jini a zamaninsa, shi ma sai bayan ya rasu ya samu karbuwa. Hakanan Sheikh Albani shi ma sai bayan ya rasu ya samu karbuwa, karbuwa na ban mamaki. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnonin Ubangiji wajen wanzar da gaskiya, in dai har an tsaya kanta to ko shakka babu ita ce da nasara. Bari mu ku dama domin ku saurari hakikanin abin da ya faru baki ɗaya, sannan mu biyo da bayani game da haka.
Bakin ciki ne kawai ya kama su, haushi ne kama su saboda ganin cewa Allah masa wafati daren Juma'a, kuma ya yi jinya kafin ya yi wafati. Wanda a nan Malam Bello ya bai faɗi cewa yawancin ababen da malamai suke faɗi na husnul khatima Allah ya bashi wasunsu. Kaga mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, sa'an nan ga jinya na rashin lafiya, gajiya kawai, gajiya kawai annabi ya ce idan kai yakan zama kafaran zunubanka. Rashin lafiya haka, ballantana kuma jinya na tsawon lokaci haka. Wannan abun sai bata musu rai, uwa uba da aka ce masa dakta ya cika da kalmar shahada, sai ya fito yana cewa ya rantse da Allah ƙarya ne, yana rantsuwa da Allah. Wanda wannan in ka kalli abun kai ka san haushi ne da bakin ciki. Me yasa shehunansu ba su cika da kalmar shahada ba? Wanda suke gadada da shi da ya zo mutuwa cewa yake ya ƙara masa minti 5. Shi mumini a lokacin da zai mutu haba-haba yake da mutuwa, ba ƙara masa minti 5 ba. Duk muminan nan shi yasa in ka koma filin Uhudu za ga mutum ya ce maka ina jin ƙanshin aljanna a tsakanin waɗancan, sai ga ya dirkake su, baya cewa a ƙara min minti 5. A yaƙin Mu'uta dabino aka ba ma komanda na kusan ƙarshe ko na ƙarshe wanda ya faɗi, da ya ji kamar sanyin gwiwa, aka ce ka ji ƙarfin gwiwa, da ya gatsa dabinon rabi ya ci kawai yadda rabi ya kutsa ya je aka shi bai ce a ƙara masa minti 5 ba. Da haka mumini, hadithi ya tabbata daga Annabi sallama, matuƙar mutum mumini ne to a lokacin da zai mutu Allah zai cire masa tsoron mutuwa, sai ya ji ba abin da ke sha'awa in banda mutuwa. To amma wannan yaro zindiki ganin cewa shehunansa sun yi mutuwa mutuwan kare, shi yasa yake ganin cewa yake jin haushi saboda dakta ya yi wafati da kalmar shahada. To ni a gabana dakta ya rasu, ni ne mutum na farko in ka cire iyalan gidan dakta a wanda ba 'yan gidan ba, ni na farko da na fara zuwa kan dakta. Kafin nan malam ya ya biyo baya da sauran mutane. Muhammad yake jingina dakta, sanda dakta ya kalmar shahada kafin duk hankulanmu suka dawo muka fara la ilaha illallah. Wannan kunnuwa na sun ji, kunnuwan Muhammad sun ji, da wasu yara da suke cikin ɗakin.
Salamu alaikum. Ga barazanan 'yan bidiya fa. Malam ya tafi, malam ya dawo, ga sabon jinjiri daga Bauchi an sa masa suna Sheikh Idris Abdulaziz Inkiya Mujaddadi.
Allah ya raya ka, Allah ya sa ka gaji malam. Allah ya Ubangiji, Allah ya sa ka gaji malam. Ga magajin malam, insha Allah. Allah mun gode maka, malam ya tafi, malam ya dawo.
To, sunana Umar Shehu Zaria, kamar yadda galibi aka sani.
To, me za ku ce dangane da miƙa ta'aziyya musamman na wannan babban rashi da muka yi a ƙasar mu Najeriya da kuma duniya?
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani na cewa kulli nafsin dha'iqatul maut. A wani wuri ya magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine fiyayyen halitta gaba ɗaya, ce da shi innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ma'ana dukkan rai mai ɗanɗanon mutuwa ce ko mai komawa ne zuwa ga Allah. Ta'aziyya wannan rashi da muka yi na babban malami Dr. Idris Abdulaziz rashi ne da ya shafi dukkan al'umma, ba wai musulmi kaɗai ba. Domin duk lokacin da aka samu malami a doron ƙasa, to an samu wani ne wanda yake samar da tsaro da zaman lafiya da haɗin kan al'umma, wanda kuma an kalli kiran da ya yi a kai galibi da abin da ya ginu a kai kenan. Da haka wannan ta'aziyya ce tamu ga al'umma baki ɗaya da muke fatan wannan rashi da muka yi Allah ya sa kar ya zama to fitina a bayanmu, kuma Allah ta'ala shi ya gafarta mishi, ya ba sauran malamanmu da iyalansa da dangi da musamman mutanen Bauchi haƙurin rashin da aka yi na wannan malami namu mai daraja.
To shi malam, wasu darussa ya kamata al'umma su ɗauka dangane da irin karance-karance da ya a rayuwarsa?
To, darussan da ya kamata mutane su ɗauka shine an dai ga ƙarshen rayuwar shi, kuma duk mutum bayan ya mutu ba a yi masa kara. Abin da ya rayu a kai da yadda mutane suke ɗaukan shi, shi suke nuna a bayansa. Mun ga irin yadda mutane bayan Allah zukatansu ya raurawa, aka yi dandazo na masallata da suka roƙa masa gafaran Allah. Ko shakka babu wannan daga cikin darussa shine kowa ya ƙoƙari ya zama mutumin kirki. Sannan kuma darasi na biyu shine kowa ya ƙoƙari ya rinka ba addinin Allah gudunmuwa gwargwadon daman da Allah ya bashi. Yau inda Malam Idris kuɗi ne zai raba ya tara irin mutanen da ya samu suka mai jana'iza, bai mallaki kuɗin da zai iya ba waɗannan mutanen ba. To amma rayuwar shi akan gaskiya da riko da ita da taimakon addinin Allah shi ya haifar mai da wannan matsayi da daraja. Don haka daga cikin darussa dai na biyu shine mu ɗauki darasi na amfanar da al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutum shine mutumin da yake amfanar da mutane ko ya fi amfanar da mutane. Sannan darasi na uku shine mu gane cewa wato bayan rayuwarmu akwai ta rayuwa ta biyu da za ta biyo baya bayan bama nan, ita ce abin da muka bari da shine abin da zai bi mu a bayanmu. Saboda haka darasi mafi girma shine kowa da ya ƙoƙari ya zama mutumin kirki, ya zamto yana biyayya ga Allah subhanahu wataala, kuma yana ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmuwa gwargwadon daman da Allah ya bashi.
To malam, a matsayin ku na wanda kuke ilmantar da al'umma, shin menene kiran ku ga al'umma arewa da kuma al'ummar Najeriya na ganin cewa an cire faɗan kabilanci ko addini da wasu suke so su sa wa al'ummar Najeriya, musamman ma al'ummar arewa?
To, matsalan faɗa da rikicin kabilanci ba shi a cikin addinin musulunci. To amma kuma idan ka ga wuta akwai abin da ya kawo shi. Daga cikin kiranmu shine na farko dai al'ummar mu tashi su ƙara yin karatu yadda ya kamata. Wannan ga mabiya kenan masu tasowa, kuma su yi ƙoƙari su samu sana'a na dogaro da kai, ba sana'a wanda take je kana yi ka ba. Sannan kuma kira na biyu shine zuwa ga wanda suke manyan mu masu ikirarin cewa su manyan arewa ne. Muna rayuwa da waɗanda suke bayan arewan ba ne, muna ganin yadda manyan su suke taimakon su, suke gina al'umman su, suke jin kansu, suke mai da su mutane. Amma a lokacin da zaka ga mutum ya fito a takarar siyasa ya nemi mutane, an mai bangan siyasa, ya siye su da kuɗi, daga ran da ya zama shugaba baka ƙara gane cewa ma ɗan arewa ne shi ko ba ɗan arewa ba ne. Wannan ko shakka babu abu ne mai ƙona rai abin da muke gani daga cikin manyanmu, kuma suna zuwa waɗannan jihohi waɗanda suke ba na arewa ba, suna ganin yadda mutanen nan suke ƙaunar mutanensu, su ina nasu tausayin, ina nasu jin kan ga nasu al'ummar. Shin haka za a bar mu mu ma kara zube kamar wasu wanda je kana yi ka ba su da gata? Kiran mu ga yan arewa su zamto yan arewa na gaskiya. A asalin an arewa an san ɗan arewa babban mutum ne, ba ƙasƙantaccen mutum ba. Ba mu rasa abin da za mu iya rayuwa da shi ba, amma muna buƙatar wanda za su jagorance mu, wanda za su zamto manya na gari da za su gwada mu matasanmu ga hanyar da ya kamata su bi. Kar mu zamto irin ɗan tsako sama ka ƙi dangi, mutum kawai kan shi ya damu da ya gina, ya tara dukiya, ya handama da sauransu. Wannan ko shakka babu ɗabi'a ce wanda ba ta ɗan adamtaka ba. Duk wanda yake ɗan adam ne ko ba musulmi ba ne, yana kishin al'ummansa, yana kishin yankinsa, yana kishin ƙasansa. Da haka muna kira zuwa ga matasa su zamto mutane na gari, kuma su fito a yi wannan siyasa da ake tare da su. Wannan gwagwarmaya da ake ta neman tabbatar da shugabanci, nagartattun matasa su ma su fito, wata rana za su yi nasara.
Sannan wanda suke kai su sani cewa duk abin da suka bari wa arewan da shine abin da za a faɗi a bayansu. Wanda ya nagarta taimaka ma arewan, za a yi masa addu'a da fata alkhairi. Yanzu Malam Idris kake magana, Abdulaziz da ya rasu, ai kaga addu'o'in da aka yi mishi, kaga irin mutanen da suka zo kan gawan shi. Amma nawa ne suka mutu cikin shugabannin da ba su kyautata ba, amma ba wanda ya je kan gawansu? An yi shugabannin nan sun mutu, a gidansu ma ake musu jana'iza a rufe su. Sun tara miliyoyi, biliyoyin kuɗi, sun tara shugabanci, amma ba abin da ya tsinana musu. Da haka muna kira zuwa ga manyanmu su sani cewa mutunci abun so ne, kuma ana samun mutunci ta hanyar kishin al'umma. Sannan kuma wata rana da mu da su duka za mu koma zuwa ga Allah. Su zamto masu kishin mu, elite ɗinmu wanda suka yi karatu da shugabanninmu su nuna kishin arewa ta hanyar ƙarfafan matasan arewa. Lallai ba da baya ga abin da ya shafi matasa da arewaci yana nuna alaman kifewa da rashin kishi daga mutanenmu. Muna fatan manyanmu su faɗaka, su farka. Wannan cin kashi da ake mana ba daidai ne, sai an kashe mana mutane, an ƙona ɗan adam kamar dabba a kan titi, sannan ka zo ka ce za ka ba da haƙuri. Irin ƙarfin da suke da shi a can kana da irin shi, kai me kai ma al'ummanka? Me ya faru da har sai da naka ya tafi farauta a kudu, dabbobin da ke arewa su ishe su ba ne? Me ya faru? Ina sana'a? A farfado da sana'o'i, a farfado da masana'antu. Muna da jihohin da suke da masana'antu sun fi 500. Kowane masana'anta akwai sama da mutum 1000 da suke aiki. Ku yi ihu, ku yi kuwa, ku yi amfani da ƙarfin ku a kawo muku wutar lantarki. Idan akwai arziki, dan me za su fita sai sun je wani kudu neman wani abinci? Saboda haka manyan mu gaskiya suna da dama mai kaifi biyu, ko dai su abin da za a yabe su a yi musu fata alkhairi ba su nan, ko kuma su abin da bayan ba su nan kuma a rinka tsine musu. Wannan dama ce wanda suka zaɓa, kuma Allah yana madakata. Allah ya taimake mu.
Ka'idar da mubahala shine lokacin da wani ya musa wani abin da ya faru ko ya afko ko kuma yake ganin sabanin fahimta ne ko kuma sabanin gaskiya ne, to yana da dama ya zo ya tattaro iyalansa ya zo a yi rantsuwa. Wannan al'amari na mubahala ya faru ne a cikin Alkur'ani tare da manzon Allah da wasu kafirai, yayin da Allah ya bashi umarni kan cewa idan har abin da annabi ya zo da shi in ba gaskiya ba ne, su taho su kira matansu da 'ya'yansu, su taho da karan kansu a zo a yi taron alatsi ne mai karya. Duk mai karya a cikin mu Allah ya wulaƙanta shi ya tozarta shi, sai a ba da lokaci a ga ƙarshen kowa. To wannan shine ka'idar mubahala. Shin yan ko za su iya karɓan wannan? Yana daga cikin hanyoyin gane gaskiya ko kuma yin tasiri akan waɗanda suke da'awa ta ƙarya shine a zo a yi munazara ta hanyar tattaunawa, kawo hujja an kawo hujja. Idan wannan ta gagara sai a zo a yi mubahala, shine taron alatsi ne wa mai ƙarya. Shin wannan al'amari yana iya samun karbuwa a cikin wannan yanayi da muke ciki? Abu ne mai kyau idan mutum ya musu wani abin da yake ganin ƙarya ne, to yana da kyau ya zo ya rantsuwa kan cewa idan ba kaza ba ne kaza ya faru da shi. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da mai guduma aka ce yayi a ƙasar nan lokacin da ya zage ƙasar nan baki ɗaya, yana ƙaryata 'yan izala, yana cewa kafirai ne, a inda ya yi ta tsinuwa tare da rantsuwa kan cewa idan kaza ba kaza ba ne Allah ya masa kaza. Da ƙarshe dai mai guduma ya wato ainihin samu irin addu'o'in da yawa kansa, a inda aka ce ya yi mutuwan wulaƙanci bayan ya mutu aka mota ta daddage wato ainihin namansa, wanda dai ba a bayyana hakikanin abin da ya faru a lokacin mutuwan nasa sosai ba, saboda lokacin babu social media. Shin akwai wanda zai iya gwada irin abin da mai guduma yake yi a yau ta fuskan yadda zai ce idan kaza ba gaskiya ba ne Allah ya mashi kaza ya mashi kaza? Shin ko wani zai iya maimaitawa? Wanda dai ake gani yake iya irin wannan karan tsayin shine Abul Fatai, amma ko shakka babu har yanzu bai kamo kafin mai guduma a irin wannan al'amari ba. Zanen gefe guda kuma na abin da ya shafi sanya sunan mutumin kirki, abu ne wanda dama wanda yake da asali a wannan ƙasa ta hanyar sanya sunan shugabanni nagartattu sakamakon yadda shugabannin suke mulkan mutane cikin amana. Kamar misali a ce Shagari, saboda Shagari ake sa sunan Shagari. Akan ce Shehu, idan ka ji an ce Shehu yana nufin Uthmanu, wato mujaddadi kenan. Akan ce Sardauna, ana nufin Sardauna wanda ya jagoranci al'umma cikin amana da jin kai. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ke sa a sanya sunayen mutane. Shin ko yanzu me yasa ba a sa sunayen shugabanninmu na yanzu? Wannan dai amsa a fili take. Sai dai sunan malamai, lokacin da Sheikh Jafar ya rasu an ta sa Jafar Jafar. Haka nan ma Albani mutane sun ta sa sunansa, amma Sheikh Jafar ya fi yawa. Haka Sheikh Abubakar Gumi mutane sun ta sa Abubakar Abubakar. Saboda to suna yana da tasiri a kan yaro, a lokacin da aka sa masa sunan wani to yakan sunan takan bi shi. Ko shakka babu wannan wani ci gaba ne da nasara akan da'awar sunna ko kuma nagartar karantarwar Dr. Imam Idris Abdulaziz Bauchi. Allah ya gafarta masa.